بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Juma'a a cikin wannan littafi na Sahihu Tafsiril Jalalaini, wanda manya-manyan malamai guda biyu suka rubuta, kuma tare da ƙarin bayanin waɗansu malamai da suka biyo bayansu. Malami na farko al'allama Jalaluddin Al-Muhalli wal'allama Jalaluddin As-Suyuti rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma wannan tafsiri da muke karantawa ya kasance muzayyala, a ƙarƙashinsa an kawo littafin Annai Saburi na bayanin asbabun nuzul na ayoyin Alkur'ani. Waɗanda suka yi taliki ma wannan tafsiri wajen malamai guda uku ne, shi yasa suka ba da littafin, wato suka canza masa suna Sahihu Tafsiril Jalalain. Su waɗanda suka rubuta tafsirin da farko ba su ba shi suna ba, su dai kawai sun ce tafsirin Alkur'ani. To amma da yake manyan malamai ne guda biyu kuma littafin ya samu karɓuwa, yau da gobe sai ya kasance malamai suna kiran littafin Tafsirul Jalalaini. Dalilin da ya sa da aka zo ana buge-buge daga baya wajen firintin ɗin littafin, sai ya kasance ana baki suna da Tafsirul Jalalaini. Kuma duk duniya duk inda ka je shine kwalli. Ya yi kira ga bayin Allah gaba ɗaya da duk wanda yake bin wani addini da ya dawo zuwa ga addinin gaskiya. Addinin gaskiya shine a bauta wa Allah ke kaɗai ba tare da an yi shirka da shi ba. Ga abin da Allah ya ce a aya ta 60, mana amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, imani na gaskiya, kuma ya imani da ranan ƙarshe, imani na gaskiya, wa amila salihan, kuma ya yi aiki na ƙwarai a aikace, bi ma'ana da ya ƙudurta ya furta, to kuma sai ya yi aiki da gaɓoɓinsa, ya yi aiki na ƙwarai a bayyane. Allah ta'ala ya ce fala khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro tare da su a nan duniya ko yayin mutuwansu ko a cikin kabarurukansu, wala hum yahzanun, sa'annan ba sa yin bakin ciki ranar takin alkiyama. Tunda sun yi imani ba su yi shirka ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai sassauta musu inda kurakurai ne suka yi a gefe. Saboda haka wannan aya ta yi kira ga duk wani mai bin kowane irin addini da kuma wanda ma yake kan addinin musulunci da ya tsaya tsayin daka. Ma'ana ba furtawa ake yi da baki kawai ba tare da an yi aiki a aikace ba. To a ci gaba kuma sai Allah ta'ala ya ambata mana Yahudawa da waɗansu ayyuka irin nasu, kamar yadda daga baya zai ambata mana Nasara su ma da ayyuka irin nasu. Idan ba ku manta ba, wannan Suratul Ma'ida tana da ayoyi ɗaiɗaya har 120, kuma yana daga cikin abin da take karantarwa, tana fallashe-fallashen aƙidun da ba su dace ba, musamman ma waɗanda Allah ya musu ni'imomi iri daban-daban, amma kuma suka kauce wa ni'imar Allah ba su yi abin da ya dace ba. To shi yasa aya ta 70 sai Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Allah ta'ala ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Hakika mun riƙe alƙawarin bani Isra'ila. Sune kamar yadda muka sha fassara, wato ainihin al-yahudu, Yahudawa kenan. ‘Ya'yan annabi Yaquba ko jikokin annabi Yaquba. Alal imani billahi wa rusuli, a bisa yin imani da Allah da manzannin Allah. Daman duk wanda ya imani da Allah zai yi imani da manzannin Allah ka kaf ɗinsu. Idan ya ware wani a ciki ya ce bai yarda da shi ba, to imaninsa bai inganta ba. Wa arsalna ilaihim rusula. Allah ta'ala ya ce mun aiko zuwa gare su manzanni masu yawa, ko a cikin karan kansu bani Isra'ila, bi ma'ana akwai manzannin Allah masu yawa. Amma abin da zai baka mamaki shine kullama ja'ahum rasulun, duk lokacin da wani manzo ya zo musu minhum daga cikin su bima la tahwa anfusuhum, da abin da ransu ba ta raya musu ba, abin da ba sa so, min alhaqi na gaskiya, kazzabuhu, sukan karyata ki. To kun ga wannan mummunan fallasa ce, kuma Allah ta'ala ya musu mummunan alama. Mutanen da Allah ya ba su daraja, ya ba su martaba, ya turo annabawa da manzanni da yawa daga cikin zuriyarsu, amma sai Allah ya kaddara masu taurin kai ne. Duk lokacin da wani manzo ya zo, to sukan karyata shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fariqan minhum kazzabu, walansu daga cikin su sun karyata. To abin da yafi muni ma, wa fariqan minhum yaqtulun, waɗansu daga cikin su kashe su suke yi, ga Zakariya wa Yahya, kamar yadda suka kashe annabi Zakariya da annabi Yahya. Wa tabiru bihi ay bi yaqtuluna duna qatalu, haka ne ko? Hikaya lil halil madiya. Kun san an ce fariqan kazzabu, wani ɓangare sun ƙaryata. Wannan akwai takadimi da ta'khiri ne, maquli ne ya gabaci fa'ilinsa. Bi ma'ana walannan banu Isra'ila kazzabu fariqan minar rusuli, sannan kuma sai aka ce wa fariqan yaqtuluna, bi ma'ana wa yaqtuluna fariqa. To amma idan kun duba za ku ga kazzabu da yaqtuluna. Kazzabu fi'lu madi mabniyun ala madha? Eh, mabniyun ala dhamm liittisalihi biwawil jama'a. Shi yasa ya zamo kazzabu daga kazzaba ne, saboda wannan wawul jama'a na su waɗannan mutane, shi yasa ya koma kazzabu. Saboda idan ba a sa wannan damma ba, to wawul jama'a din ba zai fito ba, sai dai a ce kazzabau. Ina fata an gane. To tunda fi'ilin yana da lafiya, ƙarshen sa bai da illa, shi yasa aka ce kazzabu. Kazzabu fariqan, sun ƙaryata wani ɓangare daga cikin manzannin Allah. Amma kaga tsarin Qur'ani, sai Allah ya ce fariqan kazzabu, domin a gwada maka larabci yana da yalwa, ko ka yi shi ta nan ko ka yi shi ta nan. Amma abin da yake cikin Qur'ani, yadda ya sauko daga wajen Allah haka ake haddace shi. A wajen bayani ne ake ce kana iya ce kaza, zaka iya ce kaza, amma ba aya ba, aya ba a canza ta, yadda aya take haka take. Amma iraban wajen yin bayani, kazzabu fariqan, sannan kuma wa yaqtuluna fariqa, suna kashe wani ɓangare.
To amma bayanin abin da masu jalalai ne suke nufi, suna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshen aya ya canza ta'abiri. Maimakon fariƙan kazzabu wa fariƙan, sai a ce mai qatalu. Fariƙan kazzabu wa fariƙan qatalu. Amma sai ya ce fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulun. Wannan madi, wannan mudari. Wannan yana daga cikin abin da yake gwada balagan Alkur'ani da gagaraba na Alkur'ani. Kuma wajen fassara ba a samun ɗimuwa. Me yasa aka ce sun ƙaryata kuma aka ce suna kashewa? Ya kamata a ce sun ƙaryata sun kashe, domin a gwada abin da suka yi a can baya, to duk lokacin da suka samu dama abin da suke yi kenan. Masu kashe annabawa Yahudawa ne, masu kashe magadan annabawa malamai ma Yahudawa ne. Sai dai waɗansu malaman larabci suna cewa fariƙan kazzabu wa fariƙan kanu yaqtulun. Kun ga akwai takadirin kanu kaman an shafe shi, saboda kanu ɗaya yake da kazzabu. To Allah ya sa an gani. Dun na shiga wani jeji daban. Eh, ka san ko a jejin garin ku ne, in aka shiga wani jeji dimaucewa za ka yi. Ko a garin ku ne, ni dai na san a da akara maka Allahu da muka ɗan yawon farauta kalan. Allah ya samar da mu. Akwai jejin idan ka shiga, jejin da idan ka shiga, jejin garinmu ne, amma wallahi sai mu kasa gane gabas da yamma, kudu da arewa. Sai kan mutum ya juye. Wani lokaci sai ka zo har dab da ƙauyen ku tukuna sannan za ka gano ina gabas yake, ina yamma take. To ilimi haka yake, jeji ne, yana da ɓangarori daban-daban. Sai dai abin da ake so ka gutsura a nan, ka gutsura a nan, ka gutsura a nan, ko ba komai a nan mutum zai daɗa fahimtar gagaraba daudin Ƙur'ani. Kuma Ƙur'ani da larabci aka saukar da shi, Ƙur'anan arabiyyan ghayra zai waje, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Yasa in ka koyi larabcin to zaka samu sauƙi, kuma kana koyon larabci ka rinka yawan maimaita alqur'ani, zaka samu sauƙi, zaka fahimta cikin sauƙi. Allah ya samu dace. Na'am. Wa mura'atun lil fasila, domin kuma a kiyaye fasila ta wannan sura. Wannan mun sha yin bayani, kun san nunun nunun wannan sura ta kan kare da haka, kuma kamar yadda take karewa da waɗansu kalmomi sabanin haka. Amma a nan ya ce fasila don a kiyaye fasila, saboda in ka dubi na gaba, wa hasibu Allah takuna fitnatun fa'amu wa sammu. Haka ne ayan gaba ko? Eh, ko ayan baya da wannan, ka koma ma na baya da ita. Mu ɗauko daga kan yanki, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu yasimuka minan nas inna Allaha la yahdi alqawma alkafirina. A gaba sai ya ce me? Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Yace fala ta'sa ala alqaumil kafirina innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Laqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa arsalna ilayhim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluna wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'maluna.
Saboda haka in kun duba za ga group ɗin waɗannan ayoyi sun kare da fasila da ƙarshe iri ɗaya. Wannan yana gwada saja'u da balagan Alkur'ani. Wallahu alamu. Na sa'annan kuma malaman suka ci gaba da cewa ay ru'usil aya, wato ƙarshen ayoyi kamar yadda muka karanta. Amma ba lalle ne a ce tun farkon sura har zuwa ƙarshen sura ya kare da wasali iri ɗaya ba, ba lalle ba ne. Saboda me? Don a bambanta maka Alkur'ani da waƙoƙin Larabawa. A ka'idan waƙoƙin Larabawa, dole idan an fara, duk wanda ya ƙware to yakan ƙare ne da harafi guda ɗaya, iri ɗaya. Yana canzawa to an samu matsala, bi ma'ana bai ƙware ba. Shi yasa zaka ga an kawo baitoci kaman guda 70, idan da mimun ne dukansu da mimun za su kare, idan ha'un ne dukansu da ha'un za su kare, ba za a samu canji ba. Ana buga misali da waƙoƙin Imrul Qais, duk da kasancewa ɗan tasha ne, amma a Larabci ana buga misali da waƙoƙinsa. Ifa nafki min zikra habibin wa manzili bi siktin liwa bayna daquli fa haumali fatudihu falmiqra lam ya'fu rasmuha bima nasajatha min janubin wa shamali. Har ya zuwa inda yake cewa mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a kajalmudi sakrin hattahu sailu min ali wa baidatu khidrin la yuramu khiba'uha tamatta'tu min lahwin biha ghayra mujali. Saboda haka wannan ya kare da lamun da lamun, shi kuma Antara bin Shaddad da mimu. Algadara shu'ara'u min mutaraddami am hal arafta ad-dara ba'da tawahhumi ya dara ablati bil jawa'i takallimi wa ami sabahan dara ablata waslami darul li'anisatin gadidun tarkuha tamshi al-hawini shadidatul mutabassimi. In kun duba za ku ga da mimun da mimun da mimun. A ƙara? Wai za ka. To walansu abubuwan ma manta, saboda in ka mai da hankali a kai sai ka bar abin da kuma ya fi dacewa. Na'am. Allah ya samu dace. To don haka, domin Alkur'ani ya bambanta da waƙoƙin waɗannan mutane waɗanda suna daga cikin ashabul mu'allaka, saboda kyawun waƙoƙinsu a zamanin jahiliya rubutawa aka yi da ruwan zinariya karata a cikin ɗakin Ka'aba. Kafin ka samu kuskure yana da wahala. Ya raba. Idan ya zo ya raba kuma sai ya ta tafiya da wannan can, sai a sake komawa wani abu daban. Don a gwada cewa Alkur'ani maganan Allah ne ba maganan wani mutum ba. To dai ga abin da Yahudawa Allah ta'ala ya ɗauki alkawari da gare su, amma ba su kiyaye wannan da suke yi wani babban laifi ba ne, a ba su ɗauka haka ba ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ayan gaba ya ce wa hasibu Allah takuna
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa hasibu, suka yi tsammani, zannu, sun yi zaton Allah takuna fitina, cewa wannan abin da suka yi ba fitina ba ce, ba wani abu ba ne. Ka san duk mutumin da yake aikata babban laifi zai aikata laifi amma ba zai ji komai a jikinsa ba, a cikin zuciyarsa ba zai ji komai ba, to ya tabbatar cewa imaninsa ya lalace warwar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar mana cikin hadisi, duk lokacin da mutum ya aikata laifi ya shiga cikin damuwa, to akwai alaman imani a tattare da shi, kuma ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa. Yasa wani hadisi yake cewa da ba ku yin laifi, Allah zai zo da masu yin laifi, wanda idan sun yi laifi za su nemi gafaran Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Duk da kasancewa malamai suka ce wannan hadisi bai Kaman bai dace a rinka sake shi sakaka ba, domin idan wani ya ji sai ya ce a to shikenan babu komai. Kawai tuban da ake so ya yi ma taubatan nasuhan ba zai yi ba. Idan ya yi laifin sai ya nemi gafaran Allah. To hazarin da ke cikin wannan, kana iya yin laifin kafin ka nemi gafaran Allah ko mala'ika ya zo ya ɗauke ka wuf. Ba ana ce ya yi wuf da ita ba, to mala'ika zai yi wuf da ranka, wuf zai maka. To in ya zo ya yi wuf da kai kafin ka tuba, kaga in ka je lahira mala'iku suka rinka casa ka za su ce munafiki ne wannan. Saboda daman yana yin laifi yana tuba, yana yin laifi yana tuba, to yau ya kamu. Shine hatsarin. Amma tabba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce in ba ku yin laifi kuna neman gafaran Allah, to sai Allah ya kawo masu yin laifi suna neman tuba da gare ki, Allah ya yafe mana. To kaga tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mutum zai yi laifi amma ya ji hankalinsa ya tashi, wani ma idan ya je bacci ya gagare yin bacci, sai yana jin kaman zai mutu yanzu yanzu, Allah ya jefa shi a jahannama, to akwai alaman imani tare da shi. Amma ka yi kisa ba za ka ji komai ba, ka sha wiwi ba za ka ji komai ba, ka yi sata ba za ka ji komai ba, ka yi zalunci ba za ka ji komai ba, ko fargaba ba ka ji. To da kai da Yahudawan nan fa duk tafiya ɗaya ne. Saboda wa hasibu sun yi tsammanin cewa Allah ta kuna fitina, abin da suke yi ɗin nan ba fitina ba ce, Allah ba zai kama su da laifi ba. Amma sai abin ya kasance ba haka ba. Saboda ainihin zaton da suka yi akwai son zuciya a ciki, akwai son zuciya, ba su da imani ne shi yasa. Wa hasibu suka yi tsammanin Allah ta kuna, a wata ƙira'a Allah ta kunu. Kun zawon lokaci muna ambaton haka ne saboda me? Saboda mafiya yawan kira'o'in da muka yi mu da farko karatun warshu ne muka yi, karatun warshu ne. To lokacin ba a yi bayani ba sai wanda ya karanta da warshu sai ya ce ashe kuskure yake yi, alhali ba kuskure yake yi ba. Abin da yake karantawa daidai ne, annabi ya karanta haka. Saboda alkur'ani yana da fusha. In aka ce fusha shine wato yalwa da walwala. Wa hasibu alla takuna wa hasibu alla takunu. In ka ce alla takuna an ta yi aiki, in ka ce alla takunu an ba ta yi aiki bala ne ta yi aiki. Wannan a ɓangaren masu nahawun larabci kenan. Duk wanda ka karanta daidai ne. Yasa nan mala ya ce bin rab'i wato fi an mukhaffafa wa nasbu fa hiya nasiba ay taqa fitna azabun bihim. Suna ganin Allah ba zai azabtar da su ba ala takzibi rusuli a bisa ƙaryata manzanni wa qatlihim da kashe manzannin Allah. Shi yasa suka ta yin haka, ba sa jin shayin kowa kuma ba sa jin fargaba, ba sa jin nauyi. Fa'amu Allah ta'ala ya ce suka makance anil haqqi gabarin gaskiya, falam yubsiruhu ba sa ganin gaskiya ko an gwada musu. Wasammu suka kurumce an istima'i gabarin jin gaskiya, domin duk wanda yi nisa to ko an gwada masa gaskiya ba zai ji ba, wato ko an faɗa masa ba zai ji ba, ko an gwada masa ba zai gani ba. Shi yasa kar ka yadda a cikin masu saƙon Allah ka wayi gari a wannan yanki wanda zaka makance zaka kurumce, ko an gwada maka illan abin da kake da zaka shekara 99 kana saƙon Allah. Allah ya maka tsawon kwana na shekaru 100. A cikin shekara 100 ɗin sai ka nemi gafaran Allah, duk laifin da ka yi shekara 99 Allah zai yafe maka. Ai hadisi ya tabbatar da cewa matukan baka tuba da baka mutu da kirka ba, idan ka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Sai dai a gefe abin da aka ce in akwai haƙƙin wani. To idan akwai haƙƙin wani, aka ce akwai haƙƙin wani, wannan kan balo-balo a hadisi annabi ya fito fili ya ce ka nemi ya halatta maka tun kafin ku je lahira. Saboda in kun je lahira a filin alkiyama, wallahi sai dai Allah ya shiga tsakani, dun ba zai yafe maka ba.
Dama mutum yana neman waɗanda yake da haƙoƙi a wajensu, shi ma akwai waɗansu rigingimu a kansa. Don haka za a zo a warware, waɗancan sun kama ki, shi ma akwai waɗanda zai kama. Ya za ka ce in ka je lahira da haƙƙin wani, to fa ba mai yafe maka. Sai dai wasu malamai suna bayanin cewa ana samun wasu bayin Allah na musamman, saboda suna da rekod mai kyau, saboda sun shiga wani ɓangare ko wani matsayi a wajen Allah. To ranar tashin alkiyama Allah ba zai bari a wulaƙanta su ba. Amma wannan fa babu tabbas. Kai kana ganin sahabbai ba su shiga wannan group ba, sai kai ne da ka zo a ƙarshen duniya tukururu za ka shiga cikin wannan group. Ga sahabban annabi da yawa, ga manyan tabi'ai, ga tabi'u tabi'ina masu yawa, manyan bayin Allah, wanda babu wanda yake da tabbacin cewa zai shiga wannan group din. To kaga yan akwai haƙƙin wani tun daga nan duniya, sai ka yi ƙoƙari ku sasanta, ko da da dabara ne, ko da da rufa-rufa, ya yafe maka. Tunda wani idan ka fito fili ka bayyana masa zai ce wallahi ban yafe ba, Allah ya isa ma, Allah ya isa, ashe kai kai kaza, ashe kai ne kamun abu kaza, Allah ya isa. To gara ka masa rufa-rufa, ka ce ya kara maka Allahu, ka san zo mu zauna zo mu ɓata. Akara maka Allahu, akwai waɗansu abubuwa da yawa sun shiga tsakaninmu. Allah kuma ya ce idan aka yi zamantakewa irin wannan, to ya kamata a fahimci juna, a yafe ma juna. Haka ba zai ce Allah ne ya ce a yafe ma juna domin ya dada ɗaure ka. A lokacin da za ka ce kawo aya, ba zai iya kawo aya ba. To amma dai dabara ce. To don haka Malam Kabiru, duk abin da na maka ka yafe mini, duk abin da na maka na ɓoye da bayyane, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yafe mini. Ni ma na yafe maka. Da sauri ba zai ce ni ma na yafe maka, domin saboda ya jawo hankalin Malam Kabiru ya yafe masa gaba ɗaya. Wannan dabara ce. Duk wanda kai mu'amala da shi ya kamata ce a yi haka, saboda ko da wasa ya ce na yafe maka, shikenan an samu mai wayo kuma sai ya ce kai dai mu je kawai. To kaga ya shimfiɗa ka, wato dabaran ka bata ci ba, ya ce kai dai mu je mu yi sha'ani kawai. Ko kuma shi ma yana tunanin cewa akwai cutan da ya maka ne a ɓoye, shi yasa. To amma ya samu dama ga yafe ma juna, domin kar a je lahira a zo ana waɗari a filin alkiyama. To amma wannan yana tabbatar mana da cewa duk wanda ya laifi, komai girman laifin, ya nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai jin kai ne. Allah ya gafarta mana. Kamar yadda waɗannan Banu Isra'ila suka karyata waɗansu manzanni, suka kashe waɗansu manzannin Allah, amma da suka tuba sai Allah ya yafe musu. To amma matsalan da aka samu, summa haka ne ko? Summa taba Allahu alaihim lamma tabu summa amu wa sammu. Wani abin mamaki, sai suka sake makancewa, suka sake kurumcewa saniyan karo na biyu. To shi yasa wani lokacin mutum yayi laifi da farko ya nemi gafaran Allah, ba a son ya sake koma ruwa. Don idan ya koma ruwa yayi targaɗe mataubatan nasuhan ɗin nan. Kaga wancan hadisi kuma ba zai kuɓutar da shi ba. Shi yasa malamai suke kashedi akan haka. Duk wanda yake ya tuba, ya tuba kenan. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, ya bar saƙon a lokacin, sannan kuma ya kudurta niyya cewa Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umri, kada ya kuskure ya sake aikata wannan laifi cikin abin da ya rage a rayuwarsa har abada. Amma mutumin da zai yi laifi bayan Allah ya yafe masa ya sake koma ruwa, ai ya bata. Allah ya gafarta mana. To waɗannan Yahudawa da suka yi haka, me ya faru? Sai Allah ya tsine musu, ya halakar da su, ya ƙyale su da dabararsu. Sun ma'amu wa sammu, sa'annan suka kurumce, suka makance, suka kurumce. Saniyan kasirun minhum, da yawa daga cikinsu. Wannan ka'idar Larabci suna cewa ya zo ne a tsarin akaluni albaragisu.
Akaluni albaragisu. Subject guda biyu, filai guda biyu su zo a cikin harshen Larabci ba yiwuwa. Kuma balle su fito fili haka, sai dai a ɓoye. In ka ce akala Muhammad, akala fi'ili ne, Muhammad shine fa'il. Akala Muhammadu, Muhammad shine fa'il marfu'un. To amma idan da za ka ɗauke Muhammad ɗin, ku je kuna taɗi da wani, sai ka ce ai akala ya ci. To akala ɗin nan abin da za a yi lirabi za a ce aiki ne, wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu huwa, lamiri ne. Lamirin ya'udu ala man? Ya'udu ala Muhammad, wanda yake magana a kansa. Ina fata an gani. Saboda haka akala Muhammad, akala huwa, akala Muhammad huwa. Akwai huwa din yana ɓoye cikin akala. Amma in ka fitar da shi fili zaka ji yayi wani bambaragwai. Wanda bai iya larabci ba ba zai gane ba, amma duk wanda yake jin larabci zai ji kai bambaragwai. Wato ka tara abin. Akala huwa Muhammad, akala Muhammad huwa. To su abin da suke magana, ka ɗauki ɗaya. Akala huwa, kana iya faɗin haka. Akala Muhammad, to ya fito fili, amma akala Muhammad huwa ko akala huwa Muhammad, to ya yi yawa. Ina fata an gane. To amma wani lokaci kuma a larabci sai ga hakan ya zo. Ga lamiri a fili, sai kuma a samu suna a fili. Don da aka ce sun ma'amu wa samu, wannan wawul jama'a ɗin shi yake wakiltarsu. Amma a gaba sai Allah ya ce kasirun minhum, domin a yi badal. Abinda ake nufi sun ma'ama kasirun minhum, summa samma kasirun minhum. Ina fata an gane. Wato sun ma'ama kasirun minhum, summa maza sammama ko samama kasirun minhum. To amma kuma sai aka ce sun ma'amu wa sammu kasirun minhum, aka sake maimaita filin. Ko da ke lokacin tafsiri wani ya ce ya kamata a ɗan rage bayani akan haka, domin saboda hakan shiga wani lungun da ba mu ganewa. Badalu min at-tamir. Abinda da yake so a fahimta, waɗannan mutane sun yi barna, suka nemi gafaran Allah, Allah ya yafe musu. Sai suka sake yin barna, kuma suna gadara da wannan barna. To shine sai Allah ya ƙyale su da aniyansu, ya tsine musu kawai. Wallahu basirun bima ya'malun. Lalle Allah ta'ala mai gani ne ga abin da suke aikatawa, fa yujaziyahum bi, zai saka musu da irin aikin su ranar takin alkiyama. Mu je zuwa, ka ƙyale su kawai. To sai Allah ya ce me?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
To ga ayoyi kuma akan Nasara waɗanda suka ce Allah ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce Allah ba ɗaya ba ne a ɓangaren Nasara, to shi ma ya kauce maka'ida. Shi ne kai tsaye Allah ta'ala ya ce laƙar kafar alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika sun kafirce duk wanda suka ce Allah shine Isa ɗan Maryam. Babu bambanci. Domin ana ce akwai ɓangarori kamar manya-manya guda uku daga cikinsu. Manya-manyan ɓangarori guda uku. Ɗaya daga cikin ɓangaren su ne suka ce Annabi Isa wato ɗan Maryam shine Allah, Allah kuma shine Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan shine wannan, wannan shine wannan. Yaya aka yi suka ce Allah ya tsutsuke kansa ne kawai ya mai da kansa yaro, shine sai ya sauko ya faɗo cikin zanin goyon Maryam har ta zo da shi cikin mutane.
Suna faɗin wannan magana kai tsaye, shi yasa Allah ta'ala ya kawo wannan aya da ƙarfi bayan rantsuwa, bayan qatl taqid, sannan ga fi'ili madi ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Shikenan magana ta kare. Dun ba za a tsaya ana wani dogon bayani ba, tunda Allah ya ba mu tarihin Annabi Isa alaihi salam a wurare da yawa cikin Alkur'ani. Ga yadda Allah ya halitte shi, ga yadda Allah ya kirkire shi. To kaga ba za mu sake na Qur'ani mu kama wani abu daban ba. Wanda ba sani ba ya kamata su sani. Summa shara fi bayani qaba'ihin nasara, sa'annan sai Allah ta'ala ya fara bayanai dangane da miyagun aqidu na nasara ba da zikiri qaba'ihil yahud, bayan an ambaci miyagun aqidu na Yahudawa. Faqala ta'ala, shine Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu, lalle hakika waɗanda suka ce inna Allaha huwa almasih ibn maryam, lalle Allah shine Isa Almasihu dan Maryam, ko Almasihu dan Maryam, ko Almasihu dan Maryam shine Allah. Allah ta'ala ya ce laqad kafara, duk wanda ya faɗi wannan magana ya kafirta. Hakika wallahi ya kafirta. Sai kaga babu dogon bayani. Sabaka mislu, kwatankwacin wannan aya ta gabata fi suratul nisa, mun karanta a cikin suratul nisa fi qaulihi ta'ala, a inda har Allah yake cewa wala taqulu thalatha intahu khairan lakum, kada ku ce guda uku ne, ku hanu gabarin wannan, wannan shi yafi alheri gare ku. Ko da yake waɗansu malamai sun ce wancan aya tana magana akan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha, Allah ɗayan uku ne. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne daban ne, wanda suka ce Allah guda biyu ne suka haɗe suka zamo ɗaya daban ne. Masu ce Allah ɗayan uku ne, akwai uba, akwai ɗa, akwai wane ne? To Imam Ibn Kathir ya ce akwai bayanai da yawa, ya ce ba wajen da za a tsaya ana faɗaɗawa ba ne, saboda kowane ɓangare idan ka ɗauko, Allah dai shi ɗaya ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba kuma ɗaya da rabi ba ne, Allah ki kaɗai ne. Saboda haka yin an ce guda biyu da wane da wane, ko guda uku da wane da wane, duk shirme ne. Yasa Allah ta'ala ya ce intahu, ya ce ko hannu masu faɗin haka, Allah da kansa yake ƙaryata su kuma yake musu gargaɗi. Kuma abin takaici, wa qala lahum Almasihu, wato shi Almasihu Isa ibn Maryam ya riga ya faɗa musu a lokacin da Allah ya baki dama yayi magana, saboda dama Allah ya faɗa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Yayi magana da su a lokacin da yake cikin zanin goyo, yace ya bani Isra'ila, yace ya ku ƴaƴan bani Isra'il, ibudullaha, ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, Ubangiji na Ubangijinku. Fil ibadati ko inni abdun walastu bi ilah, yace ni bawa ne, ni ɗin nan ba abin bauta bane. Ya faɗa musu, ya ce shi bawan Allah ne, ni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ni bawan Allah ne. Abinda Almasihu ya fala kenan. To kaga duk wanda yazo ya ce Almasihu Allah ne, ai ƙarya yayi, tunda shi ga abin da ya fada kuma ga abin da Allah sai ya fada. To nawa za a ɗauka? Na dan jayayya za a ɗauka a bar maganan Allah da maganan Isa Almasih alaihi salam? Ba zai yiwu ba. Sannan kuma ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Lalle Allah Ubangiji na ne ubangijin ku, bauta masa shi kadai. Wannan shine abinda Annabi Isa alaihi salam ya faɗa a lokacin da yake cikin zanin goyo da kuma lokacin da ya zama dattijo. Yasa aka ce dattaku ba wai yana ga shekaru bane.
Saboda lokacin da aka ɗauke Annabi Isa alaihi salam zuwa ga sama yana da shekara 33 ne, abin da ake faɗa ke. Shekara 33, amma Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ya riga ya sanya shi a layin annabci da manzanci, to yana da natsuwa. Shi bai yi samartaka irin na samarin ƙauye ko kuma na birane ba. Bai yi samartaka irin nasu ba. Yanzu da na faɗi haka wani yana nan yana tunani irin tsiya da ɓarnan da ya yi da. Don ko a ƙauye ne ko a birni yana samun haka. Kowane ɓangare akwai dalilin da yake sa su lalace. Saboda haka shi bai yi haka ba. Ashe idan aka samu ɗan shekara 25 ya kasance yana da natsuwansa, yana abin da ya dace, to dattijo ne. In aka samu ɗan shekara 65 ɗan bariki, ba barike kakaka. To wannan an samu ɗan shekara 25 ma ya kwanta masa mari daidai ne, domin saboda bai dubi mutuncin shekarunsa ba. Allah ya kyauta. To shi yasa wasu malamai suke cewa lalle dattaku yana ga ɗabi'u ne ba wai ga shekaru ba. Amma dai abin da aka fi tsammani dattaku yana ga shekaru. Domin ko da farko kayi ganganci, kayi ƙarya, kayi ta alƙawari baka cika ba. To ya kamata in ka zamo dattijo ka kiyaye. Ai lokacin nema, ‘yan mata nawa ka nema? ‘Yan mata nawa ka yaudare su a lungun tura? Misali kenan. Kowa ya koma baya. Akwai wani abin da ake fala a kaset wai rewinding. Haka ake fala ko? A wancan lokaci za ka ji mutane suna faɗin haka. Mai da kaset ɗin baya, kaset irin na da. Za ga mutum ya yi yaudara sai an ce ya fito shi kenan sai ya kirkiri tafiya ai ta nemansa. Sai kawo wani uzuri ya giddaya. Ya je can ma yana nema ya yi yaudara ya kai bakwai ko takwa. To yanzu matan ka biyu ya 15. Bai kamata a ce wancan ɗabi'a har yanzu kana kanta ba. Idan da ka sha taba da angale, ya kamata a ce yanzu ka yi ritaya, ko saboda ciwon huhu da menene ya kamata ka tuba. Da sauran waɗansu abubuwa makamantan wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am. To dai ga abin da Annabi Isa alaihi salam ya fada, ya ce ani ibudullaha ko kuma ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah shine Ubangiji na Ubangijinku. Fa inni Abdul, lalle ni bawan Allah ne, walastu bi ila, ni ɗin nan ba abin bauta ba ne, ni ba Allah ba ne. Wa qala lahum aidan, kuma ya sake faɗa musu, innahu man yushrik billah, lalle yadda al'amari yake duk wanda ya shirka da Allah fil ibadati, wajen bautan Allah, gairahu da wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ta'ala ya haramta masa shiga aljanna, mana'ahu an yadkhulaha, ya hana shi ba zai shiga aljanna ba, wa mawahu nar, kuma makomansa wutar jahannama ce, wa ma lizalimin min ansar, waɗannan su ne azzalumai, sa'an nan kuma azzalumai ba su da mataimaka ranar takin alkiyama. Za'ida yamna'unahum min azabillah, waɗanda za su tsare su daga azaban Allah. To kun ga wannan abin da aka ambata a ƙarshe, malaman musulunci suna jaddada mana wannan cewa babban laifi shirka, a yi ƙoƙari a kiyayi shirka. Kuma annabi ya ce ya sa ma an yi kuwa, ya ce ala ku saurara, ya ce la yadkhulul jannata ahadun, ba mai shiga aljanna illa nafsun mu'mina, a wata ruwaya illa nafsun muslima, sai rai wanda yake musulmi. Musulmi shine wanda baya shirka. Wasu malamai suna fifita mu'mina, mu'mini shine wanda baya shirka. Kar ka yadda ka tafi lahira da shirka. Hakokin Allah daban, hakokin manzon Allah daban, sauran hakokin bayin Allah daban. Saboda haka kowa ka baki haƙƙinsa.
Kar ka ɗauki haƙƙin wani ka ba da wani, musamman ma ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba da wani, wannan hatsari ne. Ko ka ɗauki haƙƙin manzon Allah ka ba da wani malamin ka, wannan hatsari ne. Allah ka baki haƙƙinsa, manzon Allah ka baki haƙƙinsa, sannan kuma kowa ka ɗauki haƙƙinsa ka baki. Ai ko iyaye da kake tare da su suna da haƙƙi, amma za ka ɗauki haƙƙin mahaifinka ka je ka ba da mahaifin wani. Ranar takin alkiyama mala'iku sai sun yi wasan kura da kai, saboda ga wanda ya cancanta ka bashi haƙƙi. Saboda haka utu kullu zai haƙƙin haqqa, ine ku ba da kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Shirka babban al'amari ne. Kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inda mutum ya tafi lahira da shirka, to fa Allah ba zai gafarta masa ba. In ya tafi lahira da kafirci, to Allah ba zai gafarta masa ba. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya tsare mu. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya faɗa wa mutanensa haka, ya ce innahu, yadda al'amari yake, man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa gidan aljanna, wa ma wahu nar, makomansa wuta ce, wa ma lizalimin min ansar. Manyan azzalumai masu shirka da kafirci ba su da mataimaka a wajen Allah. Sannan sai Allah ya ce,
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Waɗanda suka ce Allah biyu ne, mun yi bayani cewa waɗannan kafirai ne. To waɗanda suka ce uku ne, to su ma kafirai ne, duk da kasancewa sun ƙara adadin. Shine Allah ta'ala ɓalo-ɓalo ya ce laƙar kafara alladhina qalu, hakika sun kafirta waɗanda suka ce inna Allaha salisu salasa, Allah ɗayan uku ne, bi ma'ana aliha, abin bautan guda uku ne suka dunkule suka zamo ɗaya. Kowane guda ɗaya daga cikinsu ba zai iya aiwatar da abin da ya dace ba sai sun haɗu duka uku. To koma Allah menene yake faɗa, Allah menene? Allah ɗaya ne. Duk wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne. Ahaduha wala akharani, suka ce Allah yana nan, sauran kuma Isa wa ummu, Annabi Isa da mahaifiyarsa, wa hum firqa minan nasara, wannan wani ɓangare ne a cikin nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kafaru, waɗanda sun kafirta. Wa ma min ilahi, ku sani babu wani abin bauta duniya da lahira illa ilahun wahid, sai abin bauta guda ɗaya, shine Allah. Amma waɗannan mutane masu ɓarna, wa illam yantahu amma yaqulun, idan ba su hannu dangane da abin da suke faɗi ba, min at-taslisi, na cewa Allah ɗayan uku ne, wa yuwahhidu, ba su kaɗaita Allah guda ɗaya tilo ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, walalle azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗannan mutane da suka kafirci. To kaga wancan aya ta sama tana bayanin cewa duk wanda suka ce Annabi Isa alaihi salam Allah ne, wato allolin guda biyu ne, kafirai ne. Waɗanda suka ce allolin guda uku ne, kafirai ne. A can kuma Suratul Nisa kusan mun ta bayani, wanda suka ce Allah yana da ɗa su ma kafirai ne, saboda Yahudawa sun faɗi haka, Nasara ma sun faɗi haka. Wancan sun ce Uzairu ibn Allah, waɗancan kuma sun ce me? Masih ibn Allah. Dukansu gaba ɗayansu kafirai ne. Wannan shine abin da nassin Qur'ani ya ambata. Mu'limun wa huwa an-nar. Saboda haka wa illam yantahu, idan ba su hanu ba, amma yaquluna, gabarin abin da suke faɗi na kafirci, to ya masanna allazina kafaru, lallai zai kafi waɗanda sun ka kafirta, sabatu alal kufuri, suka tsaya bisa kafirci ba su tuba ba, minhum, daga cikinsu, cikin waɗansu mutane, su ne waɗanda muka ambace su da makamantansu.
Azabun alim, azaba mai raɗaɗi wato za ta shafe su, muqlimun wa huwa nar, azaban wuta. Allah ya tsare mu. Afala yatubuna ila Allah?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
To kaga tsarin Alkur'ani, idan aka ɗebo da zafi sai kuma a zuwa yi sassauci a jawo hankalin mutane. Allah ta'ala ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, me yasa ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafaransa ba? In sun hada waɗannan abubuwa guda biyu, mimma qalu, dangane da abin da suka yi ta faɗa, istifhamu tawbih, wannan ana neman fahimta ne na zargin su, dama a ce su nemi gafaran Allah, su nemi yafiyan Allah, wallahi da sun yi haka, wallahu ghafurun liman taba, Allah mai yawan gafara ne ga duk wanda ya tuba, rahimun bi, kuma Allah mai tsananin tausayi ne ga duk wanda ya nemi tausayi a wajen Allah. To me yasa ba za su yi haka ba? Wannan kun ga ana jawo hankulan mutane waɗanda suke kafirci ko shirka da su tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe musu. To balle kuma wanda yake laifin da bai kai wannan ba. Sawa'un waɗannan laifuffuka kaba'irai ne ko kuma saga'irai ne, a yi ƙoƙari a tuba zuwa ga Allah. Idan mun koma a farkon wannan aya, ku duba za ku gani, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, akwai abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu wanne ne da wanne ne? Akwai at-tauba, akwai me? Al-istighfar. Shi yasa manzon Allah yake hada waɗannan abubuwa guda biyu. Yace ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ya ce wallahi a kowace rana ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafaransa sama da sau 70. Yanzu kai yau juma'a ne, tun da safe zuwa yanzu sau nawa kai istighfari? Sau nawa ka saba wa Allah? Ana karatu ma kana gengedi. Na ga ko wasu masu gengedin sun barwado. Sau nawa ka nemi gafaran Allah, sau nawa ka tuba? Ga annabi yana yi a kowace rana aksara min 70 marra. Wa inni la astaghfiru ila Allah wa atubu ilayhi. Shi yasa in ka zo yi sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan kai ta faɗa. Idan annabi yana yi sama da sau 70, to kai ta yi ba sai ka lissafa ba. Yasa muka ce wannan abin da ake dan dil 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 ɗin nan da ake dannawa ba da amfani. Zai dan kai ba sai ka ƙirga ba. Allah ya sa mu dace. Kuma duk wanda ya tuba Allah zai yafe masa, duk wanda ya nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta masa. Na'am, sai Allah ya ce
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون.
To tunda Allah ta'ala ya ba da matsayi ma annabi Isa da mahaifiyarsa alaihi salam, to ga aya za ta daɗa fayyacewa lalle matsayin da Allah ya ba su, ya ba su matsayi, suna da daraja, halittu ne masu ƙima, ba domin darajansu ba da ma ba za a tsaya ana ta yaya ta maganganunsu ba, da ba za a tsaya ana kai su inda Allah bai kai su ba. Wasu akwai kururutawa a ciki, saboda abin da ya faru da Nana Maryam da ɗanta Annabi Isa ya zo ya yi magana yana jinjiri, su ba su taɓa jin jinjiri ya yi magana ba a zamaninsu. To kun ga komai ma za su iya faɗa. To amma sai Allah ta'ala ya ce wannan wuce gona da iri ne. Duk mutumin da Allah ya sanya shi matsayinsa, to ku aje shi a matsayinsa. Liman ne liman ne, malam ne malam ne, baba ne baba ne, kowa ya tsaya a matsayinsa. Haka Allah ta'ala ya raba daraja da ɗaukaka da martaba wa mutane daban-daban. To bari ka ji, Annabi Isa da mahaifiyarsa Nana Maryam alaihi assalam To ga matsayinsu a wajen Allah shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.